Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Jarrabar Rayuwa wanda Sinasiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 14. Bayan kwana 3, Aiman ya zama tamkar mahaukaci, tension ya kusa haukata shi. Codeine sai ya shanye kwalba biyu a rana. Firdausi ita ke jinyar Momi, ita a dole suruka, dan sam ba ta san me yake faruwa ba. Family kullum zarya asibiti suke saboda mace mai kuɗi babu lafiya. Aiman kuwa an duba ko ina baya nan, har gidan nashi. Shi ko yana can ya kama ɗaki a hotel, ya kashe waya yana ta bankar codeine. Hankalin Daddy ya tashi sosai rashin Aiman a asibiti, musamman yadda yake matuƙar son mahaifiyar shi. A ce ba ta da lafiya amma bai je ba. Ya tambayi kowa an rasa wanda zai faɗa masa gaskiya. Musamman a gidan yayi bincike iya bincike amma ya kasa gane komai. Sai ɓallalliyar ƙofa wanda sun tabbatar masa da cewa Aiman ne ya yi sa'insa da Momi, amma ba san abin da ya haɗa su ba. Kwananta 4 ta fara samun lafiya, amma banda kuka babu abin da take yi, kullum a cikin kuka take, kuma duk baccin da za ta yi ta tashi sai ta tambayi Aiman, wanda ake tabbatar mata da sai tana bacci yake zuwa, duk don a kwantar mata da hankali. Umma ta yi ta yi Sadiya ta je ta duba Momi, amma sam ta ƙi, ba ta son ana yi mata maganar su ma, duk da cewa Hajiya Umma ta saka ta a gaba sai gori da zagi. Bayan sati ɗaya, yau dai ta ɗan sake shi, don haka ya fito da niyyar ya je ya ɗauki duk wani abu da ke gidansu. A ƙofar gidan ya tsaya yana hon da nufin a buɗe masa gate, daidai lokacin Nafef ya sauke Amira. Gabansa ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba, ai bai shiga gidan ba, sai ya sauka daga motar ya ƙarasa gurinta. "Amira, daman kina raye? Shine kika gudu?" Ɗan kalle-kalle ta yi sannan ta ce, "Daman ban zo da niyyar shiga ba, mai gadi na niyyar ya kira min kai a waya." Ta yi magana cikin raɗa. "To gani ai, na san kin san komai game da mutuwar Afrin." "Na san komai, amma don Allah ka bani dama na shiga motar ka mu je wani gurin na baka labari." "To," ya faɗa sannan ya juya. Shi ya buɗe mata mota ta shiga, sannan shi ma ya shiga ya ja. Can wani park ya nufa, amma sam ta ƙi yarda ta fita daga motar, sai kawai ya bar ta a hakan. "Ina jin ki," ya furta ba tare da ya kalle ta ba. "Yaya Aiman, don Allah ka rufa min asiri na, kada ka ce ni na faɗa maka wannan sirrin." "Ina jin ki." "Mommy ita ta tura Afrin rijiya." "What?" "Da gaske nake, duk da bata ganni ba, amma ta zargi na gani, shi yasa ta kore ni kuma ta saka wanda ya ɗauke ni ya kashe ni. So bai kashe ni ba, sai ya ce in gudu kar ma in koma gida, kuma kada in yarda in dawo garin nan. Lokacin da ta je kicin tana neman Afrin, na zargi wani abu, shi yasa na riƙa binta. Ganin ta nufi inda Afrin take, yasa na yi amfani da wayata na yi bidiyo, duk da cewa ba a jin magana, amma ana gani." Gunto ƙullin gyalenta ta yi, ta miƙa memory card ɗin. "Ka duba ciki za ka ga komai, ni yanzu komawa zan yi, ina cikin garin nan har lokacin da za a ƙwato wa Afrin haƙƙinta. Idan da buƙatar wasu ƙarin bayanai zan baka namba na sai ka neme ni. Don Allah ka karɓar wa Afrin haƙƙinta a gurin mahaifiyarka." "Me yasa kika zaɓi ki faɗa min?" "Saboda Afrin tana son ka, kuma na ga ko wani abu za a mata kana hanawa. Ka zame mata inuwa a gidanku." Idanun shi sun yi jajir, da ƙyar ya samu ya maida ta har Wudil, duk da yana jin wani irin jiri. Da ya kai ta kuwa sai biyan wani direba kuɗi yayi ya dawo da shi Kano don ba zai iya driving ba. Kwanan shi 3 a asibiti kafin ya samo wa kanshi nutsuwa, ya kuma saka aka sallame shi duk da bai warware sosai ba. Yana fita daga asibitin kai tsaye ya maka mahaifiyar shi a kotu. Tana gadon asibiti aka kawo mata takardar sammaci. Ranar kuwa ake shirin sallamar ta, don haka suka dawo gida. Mahaifinsa na ta faɗa gashi an neme shi an rasa, ya kashe wayoyinsa. Family kuwa kowa neman sa yake, babu irin zagi da tsinuwa da bai sha daga bakin Hajiya Umma ba. "Duk kin takura kanki, kin bi kin zuge, anya kina nutsuwa ma kuwa ki karatu idan kin je makaranta?" "Ina yi," ta faɗa tana ci gaba da rubutu a cikin littafi. "Ni Sadiya, kin ji Aiman ya maka mamansa a kotu kuwa?" "Nazir ya faɗa min ɗazu, ya ce jibi za a yi shari'a. Duk ya yi haka ne don ke. Sadiya, Aiman yana ƙaunar ki." Shiru tai kanta a ƙasa ta kasa cewa komai. "Ki yi wa kanki faɗa, kullum ɓaɓatunki Aiman ya sake ki." "Umma, ba na san shi, shi yasa nake faɗar haka. Ni fa ba zan zauna da shi ba saboda shi da maman shi gaba ɗaya. Ya isa haka tunda ke baki da imani da tausayi." Umma ta katse ta sannan ta fita abinta. Babu wanda ya ga Aiman sai ranar da aka shiga kotu. Momi kuwa bata Musa ba, musamman da aka kunna bidiyo.
Ta san tabbas asirinta ya tono. Ta sanar da cewa ita bata yi da niyyar tura ta ba, tsautsayi ne, amma sai ta ji tsoron abin da zai biyo baya. Hukuncin life in prison aka yanke mata. Kuka sosai family ɗin suka yi jin wannan mummunan labarin. Allah kaɗai ya san lokacin da za a daina zancen su. 'Yan jarida kuwa sun cika gurin fal, su Yaya Aliyu ana sahun gaba. Sadiya kuwa tun kafin a yanke hukunci ta sume aka fita da ita. Bayan an gama shari'a an fito da Momi zuwa gidan yari, ta tsaya gaban Aiman ta ce, "Aiman, ina fatan zaka yafe min, na san kana jin zafin abin da na aikata maka." "Momi, na yi haka ne don in kuɓutar da ke daga shiga wuta. Kina da damar da zaki roƙi Allah ya yafe maki duk abin da kika aikata," ya faɗa yana zub da hawaye. Ita ma cikin kuka ta ce, "Aiman, abin da ka tarar ina yi sharrin malami ne, shi ne ya saka na yi haka, duk don kar a bincika mutuwar Afrin. Kuma dama ya sanar min duk ranar da aka ganni to asirina zai tono." Rintse ido yana faɗin, "Momi, kin aikata shirka, ina fatan Allah ya yafe maki. Ina ƙaunar ka ɗana, Allah ya sanya albarka a rayuwarka." Wucewa aka yi da ita tana kuka yana yi. "Aiman, baka mana adalci ba, ka tona asirin ma idon duniya, mahaifiyarka ta cuce ni. Daddy, kada ka ce komai don hankalina a tashe yake a halin yanzu, amma Daddy, don Allah ka yafe mata." Girgiza kai kawai yayi, ya shiga mota ya ja, saboda yadda ya hango cincirindon 'yan jarida sun nufo gurinsu. Shi kansa Aiman da ƙyar ya samu ya bar gurin, babu wanda ya iya amsa wa tambayarsa. Da dare kuwa Daddy ya kira sa ya ce ya tafi Lagos, daga nan zai wuce Florida. Ran shi babu daɗi ya tashi ya shirya zuwa gidan Sadiya. Bai samu ya shiga ba, ya saka aka kira ta. Tana tafiya tana jan ƙafa, don ita ma ba daɗin jikin da take ji ba, saboda Umma ta san Aiman ne shi yasa ta takura mata ta fita. "Ina so ki yafe wa Mommy, kuma don Allah ki manta komai ki dawo mu ci gaba da zama." "Zama da fasiki kamar ka? Don Allah, Allah ya kiyaye, kai ma asirinka na gab da tonuwa. Maƙaryaci kawai, har da cewa ka yi adopting. Ina zaune ka yi min ƙarya. Lokaci ya yi da za ki ji tausayina, ki kuma ceto ni daga faɗawa halaka. Ciwon mara ya kashe ka, ni ko ganin ka na tsani. Yanzu ma na yi tunanin saki na ka zo yi. Ni kuma na fi son ganin ki fiye da komai a rayuwata. Bayan iyayena ke ce mace ta biyu da nake matuƙar so da kuma ƙauna. Ki rubuta ki ajiye. Ni kuma kai ne mutum da na fi tsana a rayuwata. Ka rubuta ka ajiye. Na tsane ka. Fasiki ɗan akuya mazinaci. Kada ka ƙara zuwa gidanmu matuƙar ba takardar saki ka kawo min ba. Kun raba ni da ‘'yar uwata, ko kana ganin wannan abin da kai zai saka in so ka? Babu son ka a raina sai tsantsar tsanarka." Tana gama faɗa ta juya ta shige gida. Umma ta yi mata nasiha don yadda ta ga ta dawo ta san ba su kwashe da daɗi ba. Ta leƙa har waje don ta kira Aiman, ta ga tuni ya fita. Daren ranar Aiman bai yi bacci ba saboda tsananin tashin hankali. Bayan kwana 2, ɗakin taro a cike yake kamar yadda Hajiya Umma ta buƙaci kowa ya halarta wannan meeting ɗin. Baba Hassan da Ahmad da ya gudu su kaɗai ne babu. Aiman yana daga gefen Adam dan shi kaɗai ne bai gudun shi a dangi. Tana zaune ta hakimce akan kujera tana kaɗa ƙafa tana ƙwafa. "Wannan yaron ya janyo mana baƙin jini a gari. Dama kai da Nazir kun addabe ni, ashe kai tantirin ɗan iska ne wanda bai rufe asirin uwarsa, ga ka juya ga ka mara mutunci." Nan kowa ya fara faɗin albarkacin bakinsa, duk yawancin family ɗin suna aibunta shi, musamman wanda suke jin haushinsa. "Afrin ta riga ta mutu, kuma idan ka gano wanda ya kashe ta, me yasa ba za ka sanar mana mu mu ɗauki mataki ba? Tunda har ka iya kai uwarka kotu, to tabbas babu wanda ba za ka kai a family ɗin nan ba. Don haka na raba ka da mu, babu kai babu mu, na cire ka daga cikin family ɗin nan." Hawaye gaba ɗaya sun wanke masa fuska, jijiyoyin goshinsa sun fito ɗoɗar. "Idan kuma wani yana ganin zai ci gaba da zama da shi ko mu'amala, to na cire shi a family ɗin nan. Kuma duk wanda ya kusance shi, Allah ya isa tsakanina da iyayensa. Idan kuna ganin tsinuwata ba za ta hau kanku ba, ai za ta hau kan iyayenku ko? To mu zuba mu gani. Kowa ya tashi ya bar min gida, taro ya ƙare." Sadiya ta jingina kanta da kafaɗar Umma ta ɗago tana dafewa saboda azabar ciwo. Wani irin tafiya Aiman yake yi tamkar wanda ƙwai ya fashewa ciki. Kafin ya kai ƙofa ya yi wani irin kifawa. A take kowa ya ɗauki salati. Sadiya kuwa kallon shi kawai take. Umma ta miƙe da sauri ita da Adam suna rige-rigen zuwa gurinsa. Hajiya Umma ta dakatar da su cikin wata irin tsawa. Ganin Umma da Adam sun tsaya cak ya saka Sadiya saurin tashi, jikinta gaba ɗaya karkarwa yake, ta nufi gurin Aiman gadan-gadan.
Kar ki yadda ki ƙarasa inda yake. Hajiya ta yi maganar. Sadiya ta juya ta kalle ta, sannan ta kalli Aiman da ke kwance a ƙasa har lokacin baya motsi. Bata jira wani abu ba, ta ƙarasa inda yake, ta sunkuya tana jijjiga shi tana faɗin ya tashi. Tsinanniya, haka za ki ƙare, kuma tunda kika je gare shi babu mu babu ke, na cire ke ma a cikin family ɗin nan. Juyowa ta da wetted tears ɗinta ta kalli Hajiya Umma ta ce, "Ni ko baki cire ni ba, zan fita ne, tunda shi mijina ne. Idan kowa ya guje shi, ni ba zan guje shi ba, saboda yana yin komai ne saboda ni." Umma wani daɗi ta ji har cikin ranta jin kalaman Sadiya, don ba taɓa tsammanin su ba. Da sauri Sadiya ta tashi ta fita. Samarin bakin layi ta roƙa, mutum biyu suka zo suka fitar da shi. Dama key ɗin motarsa yana jikinsa, ta basu ta ce don Allah in akwai wanda ya iya driving ya kai su. Aiko aka yi dace, ba su tsaya ko ina ba sai asibitin Arewa Private Hospital. Gidan Hajiya kuwa tuni ya ruɗe, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Umma, Momi Hauwa, Nazir da Adam da sauran masoyan Aiman da Sadiya suka je bawa Hajiya haƙuri. Aiko ta zabga masa rashin mutunci, sannan ta yi musu korar kare. Momi Hauwa ta ce su ƙyale ta a kwana 2 lokacin ta huce. Tana tsaya a emergency ta rabka ubanta ita kaɗai ƙwallon ƙwal. Komai ya faru da Aiman ni ce sila. Da a ce na aminta da shi, da duk haka bata faru ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tashi kafaɗinka yaya Aiman. Ta sake goge wasu tears ɗin tana da na sanin abin da ta aikata. Likitan da ta ga ya fito ta yi saurin zuwa gabansa ta ce, "Doctor, ya jikin nasa? Ke kika kawo wannan mutumin unconscious?" "Eh, ni na kawo shi." "Okay, biyo ni office. Ina fatan lafiya." "Eh, zan miki bayani ne." Jikinta a sanye ta bi bayan shi, tana zaune a office bayan ya gama rubuce-rubuce ya ɗago ya kalle ta. "Ina so ki nutsu, ki tattaro hankalinki ki bani." Idanunta cike da hawaye ta kalle shi ta ce, "Ina jin ka, doctor." "Ki fahimta kuma ki gane cewa komai muƙaddari ne. Mijinki ya kamu da cutar paralysis, amma muna saka ran zai tashi nan gaba ba da daɗewa ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Ni ce sanadi. Ko me ya faru da kai yaya Aiman? Ta kalli doctor da wetted tears ɗinta ta ce, "Don Allah ku ceto min mijina." "Ki yi haƙuri, zai tashi insha Allahu. Yanzu a mayar da shi can ward. In kuma amenity kuke so to." Goge hawayen idon ta yi wanda har lokacin bai daina zuba ba. "Na fi son amenity saboda ni ce zan yi jinyar shi." "Ok, za ki je ki biya kuɗin sai a baku ɗaki." "To," ta furta sannan ta miƙe jikinta duk a sanyaye. "Gaskiya ba za mu baki ɗaki ba har sai kin dire mana 100,000. Idan kuma main ward kuke so, kuɗin babu yawa, 30,000 ne. Don Allah ki taimaka, ni kaɗai ce yake da ita wadda zan yi jinyarsa." "Ba za mu baki ba, wannan shine tsarinmu." Daddy ne ya faɗo mata, don haka ta yi sauri ta kira shi tana kuka ta faɗa masa duk abin da ya faru. Dama tana da numbansa. "Ki daina kuka Sadiya, ki ce ya baki account number ɗinsa sai na yi masa transfer. Ke ma ki turo min naki na miki transfer kuɗin da zaki buƙata a asibiti kafin na dawo." "Daddy, Allah ya saka da alkhairi." "Amin Sadiya, Allah ya miki albarka, amin." Tana katse wayar ta karɓi account number ɗin cashier ta tura wa Daddy tare da nata wanda dama tun da ta buɗe ba taɓa amfani da shi ba. 200K ya turo mata sannan ya kira ya ce su ma ya tura musu. Na gurinta ta yi amfani da su kafin ya dawo saboda zai wuce London, akwai aikin da za su yi. Bai jira amsar ta ba ya katse wayar. Mamaki ya rufe ta saboda a ce duk irin ƙaunar da Aiman ke wa mahaifinsa, amma Daddy ya kasa dawowa bayan ya san halin da ake ciki. A yanzu kam ba ya da wani gata sai ke, idan kika guje sa sai dai ya mutu a haka. Zuciyarta ce ta sanar da ita hakan. Turo ƙofar ta yi hankalinta a matuƙar tashe, ta ajiye trolley da ta haɗo masa kaya a gefe da 'yan sauran abubuwan da za su yi amfani. Zama ta yi kan plastic chair ɗin ta dafe kanta da take jin tsananin ciwo. Ɗakin har da fridge da plasma a ciki, amma kashe plasma ɗin ta yi don ba ta da natsuwar da za ta yi kallo. Tashi dai ta saka hannu a jikin hancinsa don tabbatar yana numfashi. Sauke ajiyar zuciya ta yi lokacin ta ji saukar numfashinsa a hannunta. Tana zaune ta yi jigum kiran Umma ya shigo, tana ɗaga ta fashe da kuka tare da faɗin, "Umma, wai paralyze, na shiga uku Umma. Yanzu daga wannan faɗuwar sai paralyze, kuna wani asibiti?" "Muna Arewa Private Hospital." Umma, ni ce sila wallahi. Tun daga yau har na fara da na sani. Yaya Aiman baya da wani gata sai na Allah. Na kira Daddy ma, amma kuɗi kawai ya turo. Wai London ma zai wuce. Da na san abin da zai faru haka, da ban yi abubuwan da na yi ba a baya. Kin ga abin da nake ta so na nusar da ke, amma kika kasa fahimta. Wannan maganar ba ta waya ba ce, idan mun haɗu za mu yi. Umma, yaushe za ki zo?
Sai mun shawo kan Hajiya, ki kwantar da hankalinki, anjima zan samu wanda zai zo ya kawo muku abinci. A'a Umma, bana son ki haɗu da fushin Hajiya, ki bar shi kawai zan saya. Haba Sadiya, kina da mu a garin nan? A ce abinci har sai kin saya? Allah ya kiyaye. Goge hawayenta ta yi, ta ce na gode Umma. Bata jira abin da za ta ce ba ta katse wayar. Da yamma kuwa aka kawo abinci wanda Hairat ta kawo ita da Saudat. Sun jajanta mata sannan sun zauna sun ɗan yi hira kafin su tafi. Ba su daɗe da fita ba sai ga Nazir. Abin ya bawa Sadiya mamaki ganin Nazir a asibitin. Ya jikin nasa? Alhamdulillah. Amma na yi mamakin ganin ka a nan. Saboda abin da Hajiya ta faɗa? Eh mana, ai bata san na zo ba ma. Ko Umma bata sani ba. Ta yaya Aiman ba lafiya a ce na kasa zuwa duba shi? Ai wallahi Nazir na fita a family ɗin nan saboda ba su ƙaunata. Gara in zauna in ƙaunaci mijina dan shi ne mai sona. Sai da lokaci ya fara ƙure maki, gara dai da kika fuskanci Aiman ne masoyinki na haƙiƙa. Kallon Aiman ɗin ta yi sannan ta sauke ajiyar zuciya kawai. Sai gab da Magrib sannan Nazir ya tafi. Ta sha kuka sosai bayan tafiyar tashi. Kuka sosai take, ta riƙo hannunsa ta rungume, idanunta akan kyakkyawar fuskarsa, babu alamar motsi a tattare da shi. Ta numfashi kawai take iya gane yana rayuwa. Yaya Aiman, don Allah ka tashi. Wallahi na yi da na sanin duk abin da na aikata. Na yi da na sanin abin da na faɗa a kanka. Komai na faɗa ƙarya nake. Ina son ka har cikin zuciyata. Ban taɓa tsammanin haka ba sai yanzu da ka shiga halin rayuwa ko mutuwa. Ta ƙara fashewa da kuka. Tana cikin halin nan doctor ya shigo. Ya kika saka patient a gaba kina kuka? Hannu ta saka tana goge hawaye sannan ta tashi ta matsa gefe don ta bar shi ya aikinsa. Bayan ya gama ‘yan dube-duben shi ya yi rubutu a fayil ɗin, ya ɗago ya kalle ta. Muna saka masa abinci a cikin drip. Ki kwantar da hankalinki, zai buɗe idanunsa nan ba daɗewa ba. Buɗe idanunsa ko kuma tashi? Ta yi tambayar da dasasshiyar muryarta. Zai tashi sannu a hankali. Allah ya sa. Amin ya rabbi. Amma ke ma sai kin kiyaye. Dan idan ya buɗe ido ya ga kina kuka, za ki ɗaga masa hankali. Zan kiyaye da yardar Allah, ta faɗa tana goge wasu hawayen da a lokacin suka fito. Kwananta 3 a asibitin ta fara sanin meye ɗawainiya da miji a halin jinya. Dan ita take masa komai. Ta saka ranta haƙuri da juriya. Kullum burinta bai wuce ya tashi ba. Don ta bashi wannan soyayyar da ya daɗe yana nema. I can't believe wannan Aiman ne kwance haka. Da yaushe muka rabu? Babu yadda Allah baya ikonsa, Sadiya ta faɗa tana kallon Aiman ɗin. Al'amin ya matsa jikin gadon ya ɗan taɓa Aiman sannan ya kalle ta ya ce, ranar ya zo yana roƙona na je na yi bikonki. So har nake cewa ba zan je ba saboda baya zuwa gidana sai matsala ta haɗo ku da shi. Ya ce min dan Allah in je. Abin da ya hana ni zuwa nima a washegarin ranar case ya ɓalle tsakanin family ɗina da na matata. To sai yau na samu daidaito na ce ba zan kira shi ba sai na fara zuwa gidanku. Ina zuwa ummanki ta ce ai kuna asibiti. Wallahi ko yau kwanan mu 5 a nan. Subhanallahi, Allah ya bashi lafiya ya kuma tashi kafaɗinsa. Amin ya Allah. Kuɗi ya zaro ya bata ya ce gashi sai ki ƙara na magani ko? Na gode sosai. Ba komai. Bayan ya fita ta ɗauki kuɗin ta ƙirga ta ga 10,000 ne cif. Ta saka a cikin purse ɗinta. Bayan tafiyarsa ta ɗan tashi ta gyara gurin duk da dai ba wani ɓaci yayi ba, amma kasancewar ta mace mai tsafta ko yaya aka ɗan zauna sai ta share. Bayan ta idar da sallar Maghrib ta zauna ta yi addu'o'i sosai tana naɗa abin sallah ta sallama. Juyawa ta ta kalli ƙofar tana amsa sallamar, ganin Habiba da yarinyar Aiman ya saka hankalinta ya tashi dan har ta manta da ita. Sun zauna sun yi dubiya sannan Habiba ta ce dama momi ta bani ajiya, to kuma yanzu za mu koma ƙauyenmu, shi yasa na ce bara na kawo maki ita. Jikinta a sanyaye ta karɓe ta, ta yi ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta hanyar murmushi. Ya sunanta ne? Ni ma ban sani ba, mu dai baby muke cewa. Karɓanta ta yi ta rungume ta tana faɗin bacci take? Bata daɗe da farawa ba, cewar Mukhlis. Suna fita ta kalli beban ta fara kuka tana faɗin wannan shi ake kira jarrabar rayuwa. Cikin ikon Allah yarinyar bata yi kuka ba. Da safe kuwa tana gama shirya Aiman ta shirya kanta, sannan ta tafi gida ta yi wa bebin wanka, ta kuma haɗo mata kaya. Dama Aiman yana da ɗaki da ya tanada domin haka. Tana dawowa ta tarar da nurses guda biyu a kansa. Ɗaya ce ta fara magana cikin faɗa, ya za ki tafi ki bar patient ɗinki shi kaɗai bayan kin san irin larurarsa, wasu mutanen sam ba su da tunani. Kamar ke ba, Sadiya ta faɗa ita ma cikin faɗa. Gabanta ta ƙarasa ta ci gaba da faɗin marar tunani har ya kai ki da Da baki da fahimta, a matsayinki na nurse haka ya kamata ki treating ɗinmu? To ai ko a asibitin gwamnati ba za ki zo kina faɗa min maganar banza ba, bare nan da muka biya kuɗin mu. Ki yi haƙuri don Allah. Wadda bata yi maganar ba ita ce ta yi a lokacin. Da yardar Allah haka ba za ta sake faruwa ba. Ki yi haƙuri kin ji? Gashi ya tashi yanzu, buƙatunsa za su ƙaru. Sai kin lura wajen bashi ruwa da abinci. Idan da hali ko alarm ne ki saka, tun da ba magani zai sha ba sai dai allura. Dole ki kula sosai. Kallon Aiman ɗin ta yi, idanunsa a buɗe ya kafe su kan silin. Suna fita ta ƙarasa kan tabarma ta ajiye bebin, ta ɓare mata cheese bar, sannan ta ƙarasa gurin Aiman. Tsayawa ta a kansa, ya sauke manyan idanunsa a fuskarta. "Alhamdulillah," ta furta tare da zama kan gadon. Shi kuma har lokacin idanunsa a kanta, sai dai wannan karan idanun nasa suna zub da hawaye gefe da gefe. Da sauri ta saka hannu tana goge masa tana faɗin, "I'm sorry yaya Aiman, ka yafe min, na san ni ce sanadi, amma na maka alƙawarin na daina duk irin abin da na yi a baya. Ina son ka fiye da komai a rayuwata." Wasu hawayen ne ke fita a idanunsa amma babu damar magana. "Ka yi min magana don Allah," ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka mai ƙunar zuciya. "Ka kwantar da hankalinka ya Aiman, ina tare da kai kuma insha Allahu za ka samu lafiya ba daɗewa ba. Na yi alƙawarin zan zauna da kai cikin aminci da yarda. Na yi da na sanin duk abin da na aikata maka." Limshe idonsa ya yi, ita ma ta saka hannu ta rufe fuska tana shashsheƙar kuka. Haka ta ci gaba da kula da su shi da bebinsa da ta saka mata suna Islam tunda bata san sunanta ba. Watan su 2 a asibiti amma sam baya ko motsa ɗan yatsa. Zai buɗe ido dai ya kalli mutane, wani zubin ya zub da hawaye, amma baya ko magana. Haka Sadiya ke ɗawainiya da su da taimakon Nazir, dan in tana da test shi ke zuwa ya zauna ta je ta yi. A cikin wata na ukun aka sallamo su, suka dawo gida don ita ma hakan ya fi mata daɗi da kwanciyar hankali. Baƙi ko 'yan dubiya kullum sai an zo, musamman Sajida da Nazir, kusan a gidan suke yi. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.